من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 21 ko? 21 ga watan biyar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 12 ga watan 11 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 117 ko? To kasancewar muna sa ran baƙin malamanmu suna hanya, idan Allah ya ba su ikon ƙarasowa, to abin da Bahaushe yake cewa wai idan mai wuri ya zo mai tabarma sai ya naɗe ko? To haka za a yi, amma kafin su zo ko da kalma ɗaya biyu cikin karatunmu sai mu ɗauka mu ga abin da za mu iya yi insha Allah. Wa mimma ya tarabba bihi al-imanu fi qulubi shababi ne ya kamata za mu tashi ko? To tambihi ɗaya zan mana zuwa biyu sai mu ci. Tambihi na farko, na ga wasu daga cikin 'yan uwa suna kutse a cikin al'amarin Ubangiji. Mun san cewa tsakanin nan akwai wani yaro mai yawan zagin malamanmu, zagin su Ibn Taymiyyah, har lokacin da Dr. Idris ya rasu, yaron ya fito ya ce Dr. Idris yana wuta. Bahaushe ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To yanzu mahaifiyarsa ita ma ta rasu, ta tafi inda Dr. Idris ya tafi, wanda mu ma muna bisa hanya. Murnar mutuwa, murnar banza. In yayi murnar mutuwar Dr. Idris, kaga shi ma ta zo kan shi, kuma mu ma za ta zo kanmu. To mu ba irin tarbiyyar mu ba kenan. Ba daidai ba ne wani ya ce mamansa tana wuta, wai ya rama. Wannan jahilci ne, ba daidai ba ne. Ana ganewa? Yayi abu ne ba daidai ba, kai ma sai ka biye mishi kai ba daidai ba. Wannan shine addini? Haka ya kamata? Wannan mahaifiyar tasa me laifinta? Me ta ce maka? Me ta ci maka? Me ta yi maka? Ina ruwanka da ita? Me take a kai na addini? Duk ya shafe ka? Idan aka ce maka ga wani musulmi Allah ya karɓi rayuwarsa, baka san shi ba, kawai ka ce Allah ya yi mai ya ji kansa, ka ja bakinka ka yi mai kai shiru. A matsayinka na Ahlus sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasubbul amwat, kada ku zagi mai mamata. Annabi bai gama haka ba. Wannan abin na ga ana yin shi ban ji daɗin shi ba. Don haka mu kiyaye, mu yi abin da ya dace a matsayin mu na Ahlus sunna. Jama'a muna gane wannan? Yawwa, inda ma ana bin tsarin da ya kamata sai a je a yi mai ta'aziyya, a gaida shi, a hakurantar da shi. Ai mu muna kiran mutane ne zuwa ga me? Zuwa ga addini, zuwa ga sunnar Manzon Allah. Ana ganewa? Duk yadda kaga mutum ya kai da tsananin fada da sunna, kar ka ɗeba tsammanin Allah ba zai ganar da shi ba. Dan ba kai ne mai ganarwa ba. Waye mai ganarwa? Allah ne. Jama'a muna gane wannan ko? Abu na biyu, muna da saurin ko yawan sanya baki fi ma ya anina wa fi ma la ya anina. Akwai abin da ya dame mu, akwai abin da bai dame mu, akwai abin da ya shafe mu, akwai abin da bai shafe mu ba.
Muna gane wannan ko? Kawai ɗan gajeren tsokaci ne. ‘Yar hatsaniya da ta faru tsakanin minista da wani soja. Yanayin maganganun wasu ba maganganu ba ne akan daidai. Musamman abu ne da idan ba alheri za ka faɗa ba ka yi shiru. Mutum ɗaya ne ya bani mamaki, ɗaya daga cikin 'yan kudu, 'yan kudancin Najeriya. Wani tsoho wai ya fito yana cewa lallai yaron nan a kore shi a soja. A kore a soja. Ai wannan yaron a ƙara masa girma. Wannan matashin a ƙara mai girma. Don minista ya yi wauta, abin da minista ya yi wauta ne, ba natsuwa a ciki. Idan ka zo ka tadda yaro, musamman soja, nakan faɗi wannan, ni na yi makaranta ne a cikin sojoji. Shi soja fa in aka ce ya tsaya a nan, ko ruwa yana dukan shi baya tashi. Sai ka ɗauka bai da hankali. A'a, haka tsarin yake. Ba a ce ya tashi ba, ba zai tashi ba. Ya kamata a ce mutum ya san tarbiyyar soja, tunda ya ce yana aiki ne akan me? Akan oda. Sai ka kira wanda ya bashi me? Amma da yake ministan mai wauta ne, ko ba haka ba? Don haka ya ɗan gwada, amma dai jikin shi ya gaya mashi, kuma an aje shi a matsayinsa. To mu abin da kaɗai ya dame mu a ciki, fitowar wani tsoho daga kudu, wai yana cewa a kori yaron a soja. Kul a kiyaye, muna nan muna kallo, nasma'u wa nara, muna ji muna gani. Ministan tsaro Badaru da ƙaramin ministan tsaro Matawalle, Allah ya muku albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Suka ce yaro ya yi daidai, minista ya yi wauta kuma bai kyauta ba. Kai, kwanan nan ana faranta min rai wallahi jama'a, kwanan nan ana faranta mana rai. Sanata Barau Maliya, Allah ya faranta masa rai, Allah ya saka masa da alkhairi. Akpabio matsoraci ya ce yana jin tsoron Trump. Akpabio yana tsoron Trump. A lokacin da Barau ya ce baya tsoron Trump. Afa naj'alul muslimina kal mujrimina. Ka amma ya burge ni. Malam Sanata Barau, Allah ya masa albarka. Ya ce baya tsoron Trump, kuma zai gaya mai magana. Kai, Trump ma ya kamata ya ba mu haƙuri na rashin kunyar da ya mana. Haka muke so mu ga 'yan majalisar mu suna motsawa. Kai musulmi musulmi ne kai, ko za a narke. Abinda Sanata Barau ya yi, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Abin ya mana daɗi sosai. Muna jin baƙin ciki mutanenmu su kasa magana akan haƙƙin musulmi. Yanzu wannan dambarwa da ake yi cewa wai musulmi na wa Kirista genocide. Ka je ka duba tun daga lokacin Kafancan, Zangon Kataf, har yau babu inda musulmi ya taɓa tsokanar Kirista, sai dai su ke mana genocide. Muna da videos, muna da audios, muna da bayanai, kowa ma ya gani a duniya irin abubuwan da suka yi na kashe mutanenmu. Amma sai a ja baki a yi shiru. Wa'annan abubuwan jama'a dole ba za a yi shiru ba, sai dai idan aka tashi magana to akwai waɗanda ya dace su yi magana. Akwai inda muke buƙatar lauyoyinmu su yi magana. Akwai inda muke buƙatar waɗanda za su yi magana ba lauyoyi ba ne. Akwai inda malamai ne za su yi magana. Akwai inda 'yan kasuwa ne za su yi magana. Akwai inda dattijo ne zai magana. Akwai inda matasa ne za su yi magana. Kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulugo, ya ce kowa da wurinsa. So don haka in ba wurin magana ka ba ne, kai kai shiru, ka bar wanda ya dace su yi magana su yi magana. Wannan ƙasa tamu Allah ya zaunar da ita lafiya. Masu neman mu da sharri Allah ya maida musu. Wa mimma yatarabba bihi al-imanu fi qulubi shababi ko fi qulubi shabi, ko daga cikin abin da imani ke rayuwa da shi a zuciyar matashi, at-tafakkuru fi makhluqatillahi azza wa jalla. Tsayawa mutum yayi tunani akan halittun Allah. Tsayawa ayi tunani akan halittun Allah. Muna gane wannan? Tsayawa ka tsaya kai tunani. Ga masallacin nan yana da fila kamar guda 6 ko guda 8 ma ko guda 10 ma, ko Kafin suka riƙe shi. Amma Allah ta'ala ya ce khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci sama babu wani ginshiki da ke riƙe ta. Duk inda ka je ba abin da ke riƙe sama. Malam, duk wanda ya hau jirgin sama ya gama ganin ayoyin Allah. Duk wanda ya hau jirgin sama aka falla sama ya koma yana ganin gizagizai, ashe labari ne nan kusa suke. Can saman saman ce, kuma jirgin bai je ko ina ba. Malam, ka san Allah Allah ne. Idan ka dubi wannan ƙasa ka gama falfala gudu da mota man ka ya ƙare baka ƙure ƙasa ba, kana ƙurewa ka je ka tadda teku kamar ya haɗu da sama, ka san Allah Allah ne. Waɗannan abubuwa ka yi tunani a kai. Allah ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittar sammai gaba ɗaya da ƙasa, wa ikhtilafil laili, da saɓawan dare da yini, dare ya zo ya kore yini, yini ya zo ya kore dare, wannan fa ba haka nan ba ne, la ayatin li ulil albab. Allah ya ce akwai aya, akwai abin lura a wajen masu hankali. Muna ganewa? Qala al-Qasimi rahimahullah, Imam al-Qasimi ya faɗa, me littafin sa? Mahasinut Ta'wil. Me sunan tafsirin sa? Mahasinut Ta'wil na Imam al-Qasimi. Yace faɗin Allah ta'ala da ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, ai fi ijadihima, farko tukuna samar da sama da samar da ƙasa, alama huma alaihi min al-umuri al-mudhisha, na abin da suke akai na al'amura na ban mamaki. Malam, kai ka san sama akwai ikon Allah ciki. Abinda muke tsammani wai saman nan mulmulalla ce, saboda mun ga ta haka ko? A ka hau jirgi ka yawo, ba mulmulalla ba ce. Yawwa, ka san bature sai ya aje wani dan mulmulallen ƙwallo a ofis, wai wannan duniya kenan mulmule ko? Wai duniya tana tafiya. Ba haka suka ce ba, duniya tana me? Yana da wahala mu fahimci wannan karatu. Duniya tsaye take, rana ce take tafiya. Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana tafiya zuwa ga matabbatarta, zalika taqdirul azizul alim. Wal qamara qaddarnahu manazila, ita ko wata Allah ya ce mun tsara ta mataki mataki, in ta sauka a nan sai ta sauka a nan, sauka 12 za ta shine shekara guda. Bai yiwa ma aje karatun Allah mu ɗauki na wani mutum, kuma bil ahra ma makiyin Allah. Ana ganewa? Don haka rana ce ke tafiya, duniya ke tsaye, mu tsaye muke cak. Yanzu rana ta tafi ta je wajen wasu yanzu. A yanzu muna ƙarfe 7 da wani abu, a gane yanzu ƙarfe 6 ne, saboda muna gaba da su da awa ɗaya. In ka ƙara matsawa wata duniyar, Saudiya suna shan ruwa, ranar su ta faɗi, muko tana nan tar da la'asar da sauran azumi. Sai can an jima mu ma ta faɗi, awa ɗaya muna shan ruwa, wani yana gane yana hango mu muna shan ruwa, shi kuma ba dama ya sha, saboda ranarsa ba ta yi ba, ba ta faɗi ba. Kai a nan Najeriya ana yin magariba a wasu garuruwan, ba a yi magariba ba a wasu. Kenan ranar ce take me? Take yawo. Sai wani ya ce maka rana tsaye take, a duniyan ma tsaye take, duk wai duniya ce ke mulmulawa. Ni kuma na ji ba ta motsi. Ko kai kaji? Wuri ɗaya muke, da haka rana ce take juyawa. Imamul Qasimi ya ce wajen samar da sama da ƙasa akan yadda suke na al'amura na ba da mamaki, yake cewa tilka firtifa'iha, in ka kalli sama wajen ɗagawarta, wattisa'iha da faɗinta, sama ta ɗaga sosai kuma tana da faɗi. Wai suna cewa kilomita wane ne za a je sama? Daga nan zuwa sama tafiya ce ta fita tafiyar shekara kusan 600. Yawwa, shi yasa da aka tashi ɗaukan manzan Allah da me aka zo? Da buraka. Ko? Dabbar da inda idanta ya hango nan kafar take tsayawa. Aka ɗauki manzan Allah aka tafi. Shi yasa Qurayshawa suka ruɗe, suka ce abu ne da ba zai yiwu ba, mutum ya je Baitul Maqdis a daren nan, ya je sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta bakwai, har ya je fadar Allah, har ya shiga fadar Allah kuma ya dawo a daren. Anya da yake arne akwai shakka.
Amma da aka gaya wa Sayyidina Abubakar, ka ji abin da aminin ka ya faɗa, ya ce in dai ya tabbata shi ya faɗa, inni la usaddiquhu bi abad min zalika. In ma ya ce ya wuce nan, ni na yadda. Ya riga ya miƙa wuya, imanin kenan. So dan haka yake cewa wa hadhihi fi khifadiha, ita ko ƙasa wajen yin ƙasarta, yadda ta zauna a ƙasa damdam ta zauna na abin nan na taurare, sayyaratin wanda suke tafiya ko wa thawabit, da abubuwan da suke riƙe da abin nan na duwatsu, wa bihar, da tekuna, wa jibal, da manya-manyan duwatsu, wa kifaz ka wa ashjar, da itatuwa, bishiyoyi kenan, wa nabat, da tsirai, wa zuru'in, da shuke-shuke, duk dai gaba ɗaya. Ai ana gane abin. Duk wannan abin yana nuna maka girman Allah, yana nuna maka wane ne Allah. Wa thimar, da 'ya'yan itace, wa hayawan, dabbobi a bayan ƙasa, wa ma'adin, da abin da ke cikin ƙasa na ma'adinai. Kai da ka gani ka san Allah Allah ne. Wannan ƙasar ba abin da Allah bai sa ba. Ya sa ruwa a cikinta, ya sa bishiyoyi, ya sa tsirai, ya sa wannan, ya sa wannan, ga ma'adini, wa manafi'a mukhtalifatil alwan, da abin amfani wanda nau'ukan su sun ainihin sassaɓa, nau'i iri daban-daban. Kwanan baya wasu bayan Allah sun samu a Katsina, sun samu me yake fenti. Wani wuri ne fenti kawai za a ɗauka, ƙasa ce ake haƙa, fenti ne, farin fenti, da ka je ka shafa farin fenti ne kawai. Daga baya ya aka yi aka hana su, aka hana. Dole a yi mana gori. Bai yiwa a samu arziki a yankinmu a hana a ɗauki arzikin. Kullum muna dogara da man fetur ɗin wasu, dole su riƙa zagin mu. Ana ganewa? Ba daidai ba ne. Yanzu ba an gano farar ƙasar ba, ɗan chemical kawai ake buƙata a gyare-gyare, wani a ɗiga mai launin ja, wani a ɗiga mai launin kaza, ya zama wannan launin, ba shikenan ba. Allah ya kawo mana arziki. Arzikin da ke arewa mala, kaga Nasarawa State, kaga Nasarawa State, to duk yankin Najeriya ba inda ya kai su albarkatun ƙasa. In dai albarkatun ƙasa ne, kama daga zinari da lithium, nan jihar Nasarawa da kake tsakiyar Najeriya, ba inda ya kai su arzikin ƙasa. Kuma Allah ya taimake su da jajirtaccen gwamna. Yanzu haka ya kawo kamfani daban-daban, za a ci gaba da mining. Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule. Ba za mu ga amfanin ba kila sai nan gaba. Ni a wuri na wannan taimako ne. Ban yadda mu dogara da man fetur ba kadai. Ana ganewa? Abinda gwamnan Nasarawa yayi, Allah ya saka masa da alkhairi. Abinda kake da shi na arziki ka fito da shi, don waɗannan mutanen, ko muna so ko ba ma so, wata rana sai mun rabu da 'yan kudu. Ko dai mu rabu da arziki ko mu rabu da tsiya, amma sai an rabu, saboda ba su ƙaunar mu. In dai kana hawa Facebook, TikTok, wallahi jiya da naji wani pastor yana mana ƙarya, wallahi ni ne mamaki, wai a wajen addini yake wannan ƙaryar. Duk wurin ba mai hankali, babu. Don haka ba wai gwamna ya zo ya ce muku wasu abubuwa ba, a'a, ya za a yi a tsara muku wuraren sana'a, manya-manyan wuraren sana'a, ta yadda za a toni arzikinku. Ko wannan rigimar Zamfara, Katsina, ina ne, hada matsalar tona arziki. Magana ta saboda Allah, ana ganewa? Matukar ana tonan zinari a Zamfara, yana da wahala su bari a zauna lafiya. Wannan dai ita ce gaskiyar da ba a so a faɗa. Bai yiwa a ce Bature yana tonan zinari a Zamfara yana zaune lafiya, amma ƙauyawa ba su zaune lafiya. Kawai abin da ake cewa koran kare a gindin ɗinya, wayan ayi mai wayan asha ne. Idan za ku sace musu zinari sai kun kashe su. In ana so a sace wa ƙauyawa zinari sai kuma an raba su da ransu, akwai adalci a nan wurin? Duk wanda ya ce maka za a shawo kan wannan rigimar da ake yi ta bandit ba tare da an hana wannan mining, gwamnati bata amshe ba. In dai gwamnati bata amshe wannan illegal mining ba, ta yi da kanta, ya zama gwamnati ke tonan arzikin da kanta kamar yadda take tonan fetur, wallahi wannan kashe-kashe ba ranar bari. Wannan ita ce gaskiya, amma a yi haƙuri, ka san ba daɗi. Ita ce gaskiyar. Bai yiwuwa a ce ga wasu mutane su a dajin ba a kama su, amma kuma ga wasu ana kama su. Yaya? Duk bayanin da za ka ba zan gane ba.
Wannan yana daga cikin dalilan da wasu ke ce muku ku bari a daidaita ɗin. Ana ganewa? Ba wanda ya zo ya ce maka a daidaita komi sai ya gaya maka ba. Akwai abin da baka sani ba, wani ya san haɗarin da ke ciki, ba kuma dole sai ya fito duniya ya faɗi haɗarin ba. Dan ba kowane abu ba ne za ka faɗa. Akwai abin da in ka faɗa to ka faɗi iya bakin ranka, ko ka faɗa abin da za ka ƙara ma wanda yake wurin azaba. Amma dai wannan matsala ta illegal mining masifa ce ga Najeriya. Har nan Abuja kwanan baya akwai inda ake tonon zinari, kashe-kashe ake a gurin, ga fasikanci ga sharri. Sai daga baya gwamnati ta je da 'yan sanda aka wurgaɗi mutane, amma gurin ɗaruruwan mutane a nan garin Abuja an buɗe wurin tonon zinari. A'a, to ai ku kuma kuna magana ba a son kawai yawa, ai duk abin da ake yi ba a sani ba ne. Yanzu gwamnati ba ta san ana yi ba. Ya aka yi na sani gwamnati ba ta sani ba? Ya aka yi ka sani gwamnati ba ta sani ba? Gwamnati wasa ce? Yanzu a nan jami'an gwamnati nawa ne suna cikin mu? Duk abin da na faɗa kafin ya zo kunnen ka yana kunnen gwamnati. Na san suna zuwa, don haka muke so su zo su zama Ahlus sunna. A ƙware kuwa su ji matsayar mu akan haka muke, mu din ne haka muke, ba canji, mu ne dai haka muke, ba ma canjawa akan abin da muke kenan. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka abubuwan da Allah ya aje a bayan ƙasa na amfani shine mukhtalifatul alwan, nau'i daban-daban, wa tu'um, ɗanɗano daban-daban, wa rawa'ih, ƙamshi daban-daban, wal khawas, abubuwa keɓaɓɓu iri-iri kala-kala. Allah ya ce waqtilafil laili wan nahari, da saɓawan dare da rana, ai fi ta'aqubihima, wajen shiga cikin juna, wannan ya biye ma wannan, wannan ya biye ma wannan. Wa kaunu kullum minhuma khalaqahu ko khalafahu al-akhar bi hasabi tulu'i shamsi wa ghurubiha, kasancewa kowane daga cikin dare da rana waninsa yana maye shi gwargwadon yadda rana take fitowa, gwargwadon yadda take faɗuwa, dulu'iha wa ghurubiha, aw fi tafawutiha bizdiyadi kullum minhuma bintiqasil akhar, wato ko wajen wato tafawutihima, yadda suke saba wa juna, wannan ya saba ma wannan, wannan ya saba ma wannan, ta yadda kowane yake karuwa waninsa yana raguwa. Misali, mun san muna da longer day shorter night, muna da shorter day longer night. Wannan tsarin gwargwadon yadda Allah ya fito da rana, kamar yanzu da muke sallan magariba ƙarfe 6, zaka gana da dogon dare. Kun lura? Har ma sai ka tashi bacci, yanzu ba a yawan makara, har ka tashi bacci kana jiran ladan ya kira sallah. Amma a lokacin da muka koma yin magariba ƙarfe 7, can kuma ya rago, asuba ta sake matsowa, sai ka ga daren bacci bai ishe ka ba, ladan ya matsa maka. Saboda yanayin da wannan ƙaruwar dare da raguwar yini, da ƙaruwar yini da raguwar dare. Mun gane wannan? Duka wannan Allah ne ya tsara, kuma Allah shi ya wannan tsarin, kuma a yadda Allah ya tsara a haka ake tafiya. Kar mu manta akwai garuruwan da ake rana wata 6, dare wata 6. A yanzu haka akwai ƙasashen da suke azumi awa 18. Da an gama buɗe baki za a ɗan haƙura 'yan mintoci a yi sahur. Shikenan kawai. A gama buɗe baki 'yan mintoci a yi sahur. Shikenan. Duk sauran awannin 18, 19 duka azumi ne. Waɗanda kuma wata 6 ake rana, wato wata 6 ba a yi, su kuma ƙiyasi suke. Kaga inda babin ƙiyasi ya zo, wato nan ne idan ka samu masussuka ɗan tatsi ne, ranan ma bata fito ba, kuma Allah ta'ala ga abin da ya faɗa ko akan azumi. Me Allah ya ce akan azumi? To can bai bayyana, hatta ya duk wannan bai bayyana a can. Jama'a muna ganewa? In ka ce za ka yi tatsi ne, mahaukaci za ka zama. Da ka shiga aƙidar tatsi, yanzu ya za ka yi da mutumin da yake ƙasar da shi baya ganin rana, kullum a rana yake, kullum da rana ne har wata 6, ko kullum da daddare ne har wata 6, ya za ka yi da shi? Kuma Allah ya ce daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Idan rana ta faɗi, ko ba shine magana ba? To can bata fito ba ma bare ta faɗi. Ya za a yi? Sallah ƙiyasi suke yi, ƙiyasi da gari kaza. Yanzu bayan a Saudiya ana sallah a zahar da la'asar awa 1 da minti kaza, sai su ƙiyasi su sallah. Kaga mu mun yadda da hadisi, mun yadda da fiqhu, mun yadda da ijma'i, mun yadda da ƙiyasi. Dama ai maratib na addini alkitabu, as-sunna, al-ijma', fatawar sahabi, qiyasi, istishabi, masalihul mursal, duk ba su ba ne. Duk wanda malamai suka ajiye baka san akwai dalili ba. Malamai su rakaɗa duniya, su ga yadda duniya take, su yi maganganu, su yi rubutu, sai kawai ka zo ka zauna a kushin kana shirme, kana sakarci. Wannan sakarci ne. Wato duk ƙasan da ba addini ke riƙe da ita ba, mutum zai yi abin da ya ga dama. Akwai wani ɗan uwa Malam Osamatu a jihar Katsina, wanda ya shigar da ƙorafi har wajen gwamna, ana so a zauna da masussuka. Allah ka sa a yi zaman nan. Eh, Allah ya sa gwamnati ta matsawa masussuka ya zo a sussuke shi. Eh, fatan mu kenan ya fito a titsiye shi, a mai tambayoyi na Alƙur'ani ba amsa. Wallahi bai iya amsa su, bai iyawa, bai kawo wannan hukuncin a cikin Alƙur'ani. Mu ma idan za a yi zaman za mu je da namu tambayoyi, mu namu tambaya ne kawai. Eh, da Allah ya ce a zakka nawa ya ce a bayar, kuma nawa ne in ka samu za ka yi zakka, kuma ina ayar take? Eh, ina ne Allah ta'ala ya ce a je aikin haji a wane wata? A Zulhajji, eh, 1 ga wata ko 30? Ko ba haka ba? Ko 15? Ina ayar ta nuna 1 ga wata ko 15 ga wata? Eh, duka wannan. Idan wani kuskure ya same ni a lokacin aikin hajji, ya zan yi in gyara? In zan yi ɗawafi, wannan shine ɗakin Ka'aba, hannun hagu zan sa shi haka ina zagayawa ko hannun dama haka? Sannan ina ayar? So nawa zan zagaya ɗakin Ka'aba? So nawa zan zagaya? So bakwai? A to ba na ayar da ta ce ku zagaya abin nan wa an ya tawafu bil baitil atiqi sab'a marratin. Ina Allah ya ce sab'a marrat? Sannan in ma sau bakwai ne, daga daidai ina ake farawa, ina ne kuma ake karewa? Da aka ce inna safa wal marwata min sha'airillahi, daga safa zan fara ko daga marwa? Sannan zuwa da dawowa ne ɗaya, ko in na je ɗaya in na dawo ɗaya, ya abun yake? Kuma daidai ina ne safa ɗin, daidai ina ne marwa ɗin? Ko ba haka ba? Daidai ina safa ɗin? Kai, a aikin haji kaɗai abin bai yiwa. Jama'a muna ganewa? Haka kowane gefe ka ɗauka, kowane gefe ka ɗauko kana tambaya ba amsa, ba yadda za a yi, kawai kawo fitina. Ina ganin wasu lalatattu cikin 'yan dariƙa wai suna cewa wai gara masu suka da 'yan izala, duk da akwai masu hankali kuma ciki sun ce a'a, ina ma za a haɗa, ai masu suka dab yake da yawa 'yan dariƙa ritaya, domin duk wanda ya fita daga cikin ɗariƙa wajen masussuka yi. Amma mu wani ɗan izala ne zai bi masussuka? Ai ba zai samu ko ɗaya a izala ba. Shi yasa kaga ya damu. Amma 'yan ɗariƙa ɗiba yake, ɗiba yake, ɗiba yake, da ya sa musu shubuha sai su ruɗe, sai su ciki, inda shubuha ce. Allah ya gyara zuciyarmu. Duk wannan abin da muke gani jama'a, wallahi riko da Alƙur'ani da sunna shine ainihin mafita. Don haka Allah ta'ala yake cewa ko wance qasihi bizdiyadihi, raguwar shi da ainihin karuwar sa, la ayatin ai la adillatun wadihatun, akwai dalilai wanda suke wato qarara ala sani'i, akan wanda ya yi su. Ya nuna maka cewa saman nan ba ita ce kanta ba, akwai wanda ya yi ta, domin ba haka kawai aka batta ba. Bayan Allah ya yi sama ai ya ci gaba da tafiyar da ita. Bayan Allah ya yi ƙasa ai ya ci gaba da tafiyar da ita. Ya nuna maka cewa dalili ne gamsasshe cewa akwai as-sani'u, Allah wanda ya ƙera sama ɗin akwai shi. Eh, wa azimu qudratihi, da girman ikonsa, wa bahiru hikmatihi, da bayyana hikimarsa. Haka ne ko? Eh, wannan da ya kawo ya ce Ko wattankir littafkhim, wanda ya kawo la ayatin ya kawo shi a matsayin na kira, bai kawo shi a matsayin abin nan ba. Ya ce kai wato kamman wa kaifan, aya ne ta kaifa ɗinta, kaifiyar da kuma yanayin tsarin yadda Allah ya dare da ya sana'anta sama, duk wannan Allah ta'ala ya kawo shi a matsayin aya. Ai kasiratun azima, suna da yawa kuma suna da girma. Abin da yasa aka kawo shi na kira saboda girman ayoyin, yawan ayoyin ga wanda suke masu hankali. Ai la zawil uquli, li zawil uquli, da wanda suke masu hankali, wanda hankalin nasu ko haka ne shine li ulil albabi. Sai ce ai li zawil uquli, daidai na karanta? In ba daidai ba ne abin nan, dan kun san ganin ya riga ya tafi, kamar yadda rayuwar ta riga ta yi nisa. Da muna gani karara ko mai kai, amma yanzu tsuha ya riga ya riske mu. Yake cewa li zawil uquli, haka ne ko? Wato al wannan ne ya dan haɗe mani a nan. Ku karanta mana almajluwati ko haka ne? Bitaskiyati bi mulazamati dhikri da'iman kama qala ta'ala. Wato akwai aya ga ma'abota hankali, hankalin da yake cike da tsarki shine tazkiya, da lazimtar zikiri ko yawan ambato na ko da yaushe na tutur. Da'ima aka ce da'ima shine tutur. Allah ta'ala ya ce allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, wannan aya don mun saba ji, in dai ba kuna so sai an fassara ba. Masu ambaton Allah tsaye da zaune da kuibin su, shine wa ala junubihim, da kuibin su. Wannan duk mun saba ji a baya can. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suke yin tunani, mutum ya tsaya tunani akan halittun sammai da ƙasa, haka ne ko? Rabbana ma khalaqata hadha ya Allah baka halicci sama haka nan ba, baka halicci ƙasa haka nan ba, subhanaka faqina azaban nar, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ka tsare mu daga azaban wuta. Idan mutum ya kalli ayan nan da Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman, Allah ya ce ma'abota hankali su ne ulul albab. Ana ganewa? Ma'abota hankula, hankulan da suke ɗauke da tsarki na dawwama a zikiri. Idan Allah ya ba mutum lafiyayyen hankali sai ya zama mai yawan ambaton Allah. Annabi yake cewa kada ka mutu illa wa lisanuka ratabun, haka ne? Yawa, la yazalu lisanaka ratabun min zikri, wato kar harshenka ya gushe yana nan danye a wajen ainihin ambaton Allah. Waye masu ambaton Allah? Su ne wanda suke qiyamul laili, yadhkuruna Allah qiyaman, a tsaye suna ambaton Allah, wa qu'udan, a tsugune ko a zaune ko a sujada, wa ala junubihim, haka nan suna ambaton Allah a kuibin su, in ma suna kwance kenan, a san kuibi. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, sukan tsaya su yi tunani akan halittun sama, gwargwadon yadda Allah ya sa ka san girman halitta Allah, gwargwadon yadda zaka san Allah, gwargwadon yadda zaka ji tsoron Allah. Har ka ji suna cewa rabbana ma khalaqata hadha batila, ya Allah baka halicci wannan haka nan haka nan ba. Ila da Hausa baro baro ka ce ya Allah baka halicce su a banza ba, ba haka nan ba ne. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, faqina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. A wata aya ce allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ay fala yakhlu halun min ahwalihim an dhikrillah. Ko yaushe yanayin su baya rabuwa da ambaton Allah. La yakhlu, wato baya rabuwa, halun min ahwalihim, na yanayin su, an dhikrillah, daga ambaton Allah. Almufidi, wanda yake mai amfani, wanda shi ambaton Allah almufidi safa'a zahir, yana fa'idantar da zahirinsu, yana da haske ko yana da tsarki. Almu'athiru fi tasfiyatil batin, kuma yana da tasiri wajen tsarkake zuciya. Ba wai kadai tsoron Allah na zuciya ne tsoron Allah ba, tsoron Allah na zahiri shi ma tsoron Allah ne. Ana ganewa? A samu safa'u zahir wal batin. Ya ake gane safa'u zahir? Allah ya ce a bar gemu ka bari, an ce a yi nisfu saƙi ka yi. Ana ganewa? Duk wata alama da za ta nuna kai bawan Allah ne, kana da tsarkaka a zahiri, ka siffantu da ita. Kar ka siffanta da siffan mutanen banza. Ana ganewa?
To yawan ambaton Allah yana sa ka samu safa'ul zahir. Zahirinka da an ganka za a ga cewa tsarkakakke ne wannan, don ana jin ambaton Allah a bakinka, ana jin subhanallahi, ana jin alhamdulillahi, ana jin qira'atul qur'ani da sauransu. Kaga wannan zai kawo maka safa'ul zahir. Sannan a samu tasfiya, tsarkakewa ko wankewa na albatin cikin zuciyar mutum, cikin zuciyar mutum. In banda yanayin shedan, daga nan za ka Kano, akalla kana iya yin karatu izu 20 kana mota, ko ina ka datsa Qur'ani, amma fa kana da Qur'ani izu 20. Amma sai mutum ya je daga nan har Kano yana jin waƙa Shata, ko yana jin wasu waƙe-waƙen da la yusminu la yughni min ju. Kaga wannan yayi nesa da ambaton Allah. Ana gane ko ina ka iya Qur'ani, Qur'ani ko da sura tsallake tsallake zaka riƙe. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min. Ka karanta wannan, ka sake daukowa can wani wuri, alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftari. Haka dai ka sake ɗauko abin da Allah ya sa ka iya, ba abin da ba ambaton Allah da yake karatun Qur'ani. In dai ba za ka zo kuma ka riƙa yin sayyidul istighfar ko da dai sauransu. In dai ka zama mai ambatan Allah, zuciyarka za ta yi kyau, za ta yi nesa da tsatsa da munafunci. In ka zama mai yawan ambaton Allah, zahirinka za ka yi haske, Allah zai baka kwarjini, duk inda ka shiga za ka ganka da mutunci. Ana ganewa? Shi yasa babu abin da zai taimake mu irin riƙe alƙur'ani. Yanzu gani muke nan hadda ta wuce mu, tunda dai ba mu hadda muna yara ba. Waye gaya maka? Ba nan nake gaya muku wani bawan Allah ba, ba ma yaro ba ne, injiniya ne a boko, injiniya ne a boko, ma'aikacin gwamnati, da girmansa ya zo wajen malam nan Sheikh Abdulrahman Azzamfari Imam, ya ce yana so ya riƙa yin hadda. Malam ya ba shi dama, yana hadda da ruwayar Warshu. Wata rana da za a yi wa yara walima sun haddace Qur'ani, sai gashi a cikin su shi ma ya haddace Qur'ani. Kila kai ba bokon ba haddar, kaga ka cuci kanka wallahi, ba daidai ba ne. Ko da kwana 10 ya rage ka bar duniya, kana iya haddace alamtar da kaifa zuwa nasi. Ranar tashin alkiya za a ce iqra wartaqi, ka karanta alqur'anin kai ta hawa, iya inda haddaka ta tsaya nan zaka makale. Ko dan wannan baka yi hadda, ko aljanna aka shiga, idan baka da hadda kana gate, in baka da hadda kana gate. Yaya wani ya ce kai in dai aljanna ce ko gate din a bani. A'a, annabi ya ce in za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi alfirdaus al'a'la. Ku roƙi da yawa, ko da baka sami firdausin bai ka dan makale a tsakiya. Yawan ambaton Allah kiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Babban ambaton Allah shine karatun mai alqur'ani. Ka kamo amma ya tasa'alu in ita ka iya, ka kamo alhakumut takasur, qul huwallahu ka ta maimaita. Annabi ya ce ɗayan ku zai gagara ya karanta sulusul qur'an a rana. Suka ce ya rasulullah, waye zai iya kullun izu 20? Annabi ya ce ku karanta wal asr ko suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu saba zuwa ƙarshe, fa innaha ta'dilu thuluthul qur'an. Amma wani wallahi tun da safe har dare sai TikTok, bai karanta qur'ani ba. Tun da safe har dare. Wani ma ana sallah wadda take asirriya, tunda liman ya ɗauke mai yana karatu, shi kuma yana tunani, tunanin kuma ba mai kyau ba. Jama'a mu yi ƙoƙari mu gyara, Allah ya gyara zuciyarmu. Yace fala yakhlu halun min ahwali man dhikrillahi al-mufid safa'a zahir, wanda yake fa'idantar da wankuwar zahiri, wanda al-mu'assiru yana tasiri, yana da tasiri fi tasfiyatil batin, wajen gyara zuciya. Fal muradu ko wato haka ne ta'amimu dhikri biha, wato game rayuwarsu gaba ɗaya da zikiri. Li'annaha al-ahwalul ma'huda allati la yakhlu anha al-insan, domin yanayi ne wanda mutum ai baya rabuwa da shi, ko dai yana cikin dare ko yana cikin yini, wato la yakhlu anha al-insanu ghaliban, mutum baya rabuwa da, dole dai kana cikin wani yanayi. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna yin tunani a cikin halittun sammai da ƙasa. Bari ya dawo nan tunda shi zai karatu. To jama'a, subhanaka allahumma Wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wato kamun da nake so Allah ya mun ya mun, nagode wa Allah. Don haka na tsaya da karatu a ƙwarai. A to shi a.